Sun kai shi ina? Sun kai shi Bauchi zai yi tafsiri. Sun ɗauko shi daga Bauchi sun kai shi Abuja zai yi tafsiri. Ka je ka duba ka gani. Yana ɗiba littafan tafsiri ya guzurinsu, akwatuna zai ɗiba, nan man shafawa da turare, nan zai zuba jamfofi, nan takalma, nan zobba, nan agoguna da tabarau. Ina akwatin littattafai? Wallahi ina gaya muku haka, na rantse da Allah, idan isgilanci nake musu, Allah ya wulaƙanta ni. Abin ya nemi ni ciwo ne. Yan uwana ne ahlus sunna, suna wakiltar da'awarmu ne, amma kuma sharri yake zama ga da'awarmu. Ango ne kai, za ka je bikin cin riga ne? Ba ina faɗi don zage su ba ne. Ɗan Fodiyo ya yi irin wannan magana a muƙaddimar Ihya'us Sunna, ya ce ina faɗi don wulaƙanta su ne, Allah zai bi ni har tsakar gidana ya wulaƙanta ni. Abin ya nema ni ciwo ne wallahi. Malami ne ya cika but da akwatuna na suturu da takalma da zabba da agogo, sannan aljihun shi suna cike da handset, amma bai ɗauki littafi ba kaf sai ƙwaya ɗaya, Raddul Azhan. In ya je zai tafsiri da shi zai yi wata guda. Na ɗaya kenan. Na biyu, mafi sharrin abin da yake faruwa, sun ɗauko shi zai musu tafsiri daga Bauchi ko daga Sokoto ko Katsina, ba za su bar shi ya samu lokacin da zai nazari ba. Gari ya waye sai a ce zai je wa mata wa'azi, da la'asar zai je gaida sarkin gargajiya da dagatai, an jima da kaza kuma 'yan siyasa za su zo.